Siyasar Najeriya fa tana ta ɗaukar zafi, a inda yanzu yanzu Hamza Al-Mustapha ya fito ya yi wasu kalamai waɗanda dole a tsaya a saurari waɗannan kalaman, kuma wanda za su shafi siyasar nan gaba ga duk wani wanda yake so ya yi zaɓen shugaban ƙasa na mai zuwa. Kafin mu so mu kawo muku, za mu so ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa, saboda irin shirye-shiryen da muke kawo muku masu ƙayatarwa mu ci gaba da kawo muku. Yanzu yanzu ne muka samu wannan labarin yadda wato Hamza Al-Mustapha, tsohon yaron wato Sani Abacha kenan, inda ya fito ya yi bayani akan yadda yanzu yadda ake shiga haɗakar APC, wato ADC kenan, inda yanzu ake ta gani ana ta tururuwa ana ta shiga ADC, inda Hamza Al-Mustapha ya fito ya yi wasu kalamai wanda duk wanda yake da hankali zai ɗan tsaya ya duba, kuma inda ake ta cece kuce akan wannan maganar da ya yi, a inda yake cewa ƙarya ce haɗaka ta ADC, ba haɗakar Allah da Annabi ba ce, haɗakar ɓarayi ce, haɗakar masu son zuciya ne, kuma haɗakar duk waɗanda suke yin haɗakar so suke yi a ba su shugabanci kawai su yi da su da mutanensu, ba wai don Allah za su yi ba. In don Allah za su yi, su zo su rantse da Alkur'ani, a ɗauko kuma Bible, su musulmi su rantse da Alkur'ani, su kuma kiristoci su rantse da Bible ɗin dai so suke yi sai abu tsakani ga Allah. To shi in dai za a yi haka zai iya bin haɗaka, amma in dai kuwa ba za a iya yin haka ba, gwara ya zauna a SDP, inda ya yi jawabi akan ƙarkon SDP da kuma manufofinta akan yadda za ta farfaɗo da Najeriya in dai an zaɓi SDP ɗin. Wannan magana ta Al-Mustapha ta jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda ta yamutsa hazo sosai da sosai a wannan lokacin. Amma har yanzu dai ba mu samu wani martani ba daga ADC ɗin, ba su fito da wasu bayanai ba da ko za su kare kansu ko kuma dai wani abu, amma dai muna dako. So ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon ya tafi duk inda baya da inda muke so ya tafi, saboda mutane su san menene ake ciki, menene ake tuyawar, kuma a san menene yake faruwa. AMD TV Hausa ita ce take kawo muku wannan labarai domin ku san abin da yake faruwa. Ku yi like, ku yi share, ku yi mana subscribe. AMD TV Hausa.